نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min Kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Al'allamatul Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wanda wannan shine darasinmu na 128. A yau za mu tashi a cikin Kitabul Buyu', littafin da yake bayani kan saye da saisuwa, babin kasuwanci, wanda yana ɗaya daga cikin babuka masu mahimmanci, ko in ce littattafai masu mahimmanci a rayuwar musulmi. Addinin Musulunci addini ne wanda ya shahi dukkan ɓangaruruwan rayuwa. Ya shahi ɓangaren aƙida da tauhidi, ya shahi ɓangaren ibada, ya shahi ɓangaren mu'amaloli, ɓangaren jagoranci da sauransu. Shi yasa malaman fiƙihu a cikin littattafansu na fiƙihu sukan kawo waɗannan babuka ɗin. Saye da saisuwa mu'amala ce wadda ta tabbata da Alƙur'ani mai girma da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ijma'in malamai, kuma ƙiyasi yana hukunta shi. Saye da saisuwa mu'amala ce wadda ta tabbata da waɗannan usul guda huɗu. Na farko, Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa: "Halallahu al-bai'a wa harrama riba." Allah madaukakin sarki ya halatta muku saye da saisuwa, ya kuma haramta muku riba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai masu tarin yawa a sunnar shi ya tabbatar da halaccin saye da saisuwa. Kamar yadda dukkan al'ummar musulmai gaba ɗaya sun yi ijma'i kan cewa saye da saisuwa mu'amala ce wadda take halattatta, yardadda. Kamar yadda ƙiyasi ma yana tabbatar da saye da saisuwa. Kasantuwar mutane suna buƙata, suna buƙatuwa zuwa gare shi. Don mutum ba za ta yi baka rayuwa a ce baka saye baka sayarwa, ko ka zamanto mai saye da saisuwa, ko ka zamanto mai sayarwa, ko kuma ka zamanto mai saye. Hadisi na farko da malaika a wannan kitaba din, malai ce: an Abdullahi ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda su da mahaifin shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah ya kara tabbatuwa a gare shi, annahu qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idza tabaya'a ar-rajulani, idan mutum biyu suka yi saye da saisuwa. Ar-rajulan na abin da ake nufi mutum biyu, sawa'un maza biyu ne ko mata biyu ko namiji ɗaya mace ɗaya. An fahimci wannan? Shine ma'anar idza tabaya'a ar-rajulan, tunda ƙa'idodi na saye sai zuwa ba maza kaɗai suka shawa ba. Idan mutum biyu suka yi saye da saisuwa, suka ƙulla wannan yarjejeniyar, fa kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya Daga cikin mutanen biyu, bil khiyari, yana da zaɓi na ya tabbatar da cinikin ko kuma ya tayar da shi. Da kai mai saye da kai mai saisuwa, kowanne daga cikinku idan kuka zo kuna ƙulla cinikayya, mai sayarwa ya ga damar ya ce na fasa, ba zan sayar ba. Shi kuma mai saye yana iya cewa ya fasa, ba zai sayi ba. Malam ya tafarraka, matuƙar ba su rabu ba, wakana suka kasance jami'an, gaba ɗayansu suna tare. Ma'ana ga ka gashi kuna saye da saisuwa. Wannan shi ake ce ma khiyarul majlisi. Wurin da kuke ƙulla majalisin da kuke ƙulla saye da saisuwar a ciki, matuƙar dai kuna nan tare a wannan majalisin ba ku rabu ba, to kaga dama ko da ciniki ya faɗi, kai mai saisuwa ka ce kai na wasa, a bani kayana, ko shi mai sai ce kai bani kuɗi na, na wasa. In dai kuna nan a inda kuke ƙulla kasuwancin ba a rabu ba. Aw yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, ko kuma matuƙar ɗayan daga cikinsu bai baiwa ɗayan zaɓi ba. Aw yukhayyiru ahaduhuma al-akhar, ko kuma ɗayansu ya baiwa ɗaya zaɓi. Kamar me? Kai mai saisuwa ko kai mai saye, ka ce to ka san asali ka'idar saye da saisuwa sai mun rabu da ciniki yake mutuwa ko? Eh, to ba mu rabun ba, amma ciniki ya mutu, wannan zaɓin babu shi. Ka ce eh, na yadda, to shikenan. Idan ɗayansu ya baiwa ɗaya wannan zaɓin, to shikenan, ko da ba a rabu ɗin ba, cinikin ba zai tashi ba. Saboda me? Saboda ɗaya daga cikinsu ya ce wannan zaɓin an rosa shi, ka ce eh, na yarda, kuka ittifaki kan wannan, shikenan. Babu zancen ka ce a to an ɗan jima ka ce a to kai gaskiya na hasa tunda dai ba a rabu ba. A tunda ya riga ya baka wancan zaɓin, ka karɓa, ka yarda, to shikenan, babu wannan zaɓin a gare ka kuma. An fahimci wannan? Matukar ɗaya bai baiwa ɗaya zaɓi ba, fa baya, sai suka yi cinikayyar ala zalika akan wannan zaɓin, faqad wajaba al-bai'u. In dai wannan ya samu, to saye da saisuwan ya wajaba. Me ake nufi da ya wajaba nan? Ha? Ya kullu kenan. Ba ana nuhin ya wajaba irin wancan wajabcin da malaman fiqh da sauran suke magana. A ana nuhin faqad wajaba ba ai lazima, ai sabata, saye da saisuwan ya riga ya tabbata. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Kitabul Buyu'i, babu kam yajuzu al-khiyar, da babu idza lam yuwaqqit al-khiyar hal yajuzu al-bay'u, da babu al-bay'ani bil khiyar, da babuka daban-daban. Imamu Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisi din a lamba ta 1531. Marwacin wannan hadisin shine Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma. Na daga cikin matsaloli na saye da saisuwa wanda suke da alaka da wannan hadithin, za ku fahimci cewa idan aka zo saye da saisuwa, sai an samu ababe kamar haka. Na farko, akwai mai saidawa din, wanda shi mai sayarwa din dole sai ya zamanto abin da yake sayarwa ɗin nan mulkin shi ne, mallakar shi, ba na wani ba, ko a'a na wani ne amma an ba shi wakilci. Amma idan ba haka ba, ba za ga dukiyar wani ba haka kawai ka ce ga gidan wani na sa kasuwa, nawa za ku saya? Wannan shirme ne. An fahimta? Sai in ya zamanto ya baka wakilci, ko a'a da ka zo ka sanya kayan nashi kasuwa aka siye, da ya zo ya tabbatar ya ce ya saida, da ya zo ya ce ya tabbatar da saye da saisuwa. Amma idan ba haka ba, asali mutum baka saida abin da ba naka ba. Sannan na biyu, shi wanda za ya sayan kayan, shi ne ɓangare na biyu, wanda za ya sayan kayan ya zamanto mutum ne mai hankali, mutum ne wanda yake baligi.
An fahimta? Mutum ne ya zamanto mai hankali, saboda mai hankali shine yake da zaɓin, ya san yana nufatar saye da saisuwa. Sannan ya zamanto mutum ne wanda yake baligi. Yaro ƙarami asali cinikin shi ba ta kulluwa. Kamar kana da shago, ina masu shagunan nan, yaro ƙarami ya zo ma kawai da kuɗi dala 20, kawai ka kwashi bambo ka cika mai aljihu. Eh, asali yaro ƙarami ba a kulla cinikayya da shi. Da ka ci komai aljihu da bambo, da ya zo gida sai mahaifiyar shi ko waliyin shi suka to suka ce, wannan wani irin shirman mai shago ne, yaro mai kun ka bashi bambon na lahin ma ka bashi dala 5 ko dala 2 kawai sai ka cika mai aljihu na 20 gaba, sai aka dawo kar ka ce a ni na riga na bashi. An fahimta? An fahimta? Dan daman shi asali saye da sai so shi bata kulluwa, amma idan waliyan shi suka zartar, shikenan ya zamanto abu ne wanda yake tabbatacce. Da haka kada zuwa yaro ya zo ciniki wajen ka isko kana rikici, ha manyan shi da sun zo sun tada cinikin, shi kenan ya taru. Tunda daman shi laisa ahlan lil aqdi, daman ba mutum ba ne wanda yake da salahiyya, yake da nagartar iya kulla saye da saye suwa din. Sai dai in ya kulla, idan magabatan shi sun tabbatar, shikenan ya tabbatu. Idan kuma suka tayar da cinikin, shikenan cinikin ya tashi. Sannan sai an samu al-ma'qudu alai, abin da ake kulla kasuwanci a kai. Wannan abin da ake kulla kasuwanci a kai, shi karan kanshi yana da sharuɗa. Yana daga cikin sharuɗan shi ya zamanto abu ne wanda asuli halal ne. Abin da yake haramun ne ba a kulla kasuwanci a kan shi, kamar yanzu giya misali, taba da abin da ya kama da waɗannan. Asali waɗannan ababe ne na haramun, ba a kulla kasuwanci a kansu. Kamar yadda dole ya zamanto abin nan da zaka sayar ma mutum ya zamanto abu ne wanda taqdiru ala taslimi, kana iya bayar da shi. Amma abin da baka iya bayar da shi, wannan ba a cinikayya a kan shi. Kawai wani tsuntsu yana hiro sama, kace ka wannan tsuntsun na sai da maka shi, ya za ka bashi shi? Duk abin da baka iya bayar da shi, a baka iya ba da shi, to ba a kulla cinikayya a kan shi, ba a kulla cinikayya a kan shi. Sannan dole ciniki ba zai tabbata ba sai an samu al-ijabu wal qabul. Al-ijab wal qabul. Me al-ijab wal qabul? Shine kai mai sayarwa ka sayar, shi kuma mai saye din ya karɓa, ya gamsu da cinikin. Wannan ko da ya zamanto da magana, ya ce nawa kayanka, ka ce jika 50, ya ce na sayar ma, shi kuma ya ce ya karɓa. Ta wannan da magana kenan. Wayan ma bil fi'l, ko kuma da aiki. Kana yin a kulla cinikayya da aikace ba tare da an yi magana ba. Kamar misali yanzu irin wayanda suke rubuta ma kayan su farashi, kawai sai ka zo kaga an rubuta wannan kayan jika biyu biyu ake sayarwa, sai ka zo ka aje jika 2, sai ka ɗauki guda, sai ka juya baya ka tafiyar ka. Yayi ko bai ba? Yayi. Saboda me? Duk abin da a al'adance yake bayar da saƙon cewa ka sayi an sayar ma, wannan ana kulla kasuwanci a kan shi. An fahimci wannan? To abu na gaba sai me? Bayan an samu al'ijab da alqabul ɗin nan, khiyarul majlis zai zo. Shine wanda wannan hadisin yake magana a kai, cewa bayan kun yi yarjejeniya, kun yarda, dan saye da saisuwa sharadi ne, dole sai an samu mai arriba min at-tarafain, sai ya zama to bangaruruwa biyu sun yarda, da mai saye da mai sayarwa. Da za a samu misali mutum ne ya zo da ƙarhin tsiya ya ce wannan abun sai ka sayar min da shi, ka ce ba ni sayarwa, ya tirsasa ka, to wannan cinikayyar bai ba, saboda babu riba. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Dole sai ya zamanto da mai sayarwa da mai saisuwa din da mai saye, kowanne daga cikinsu ya kulla kasuwancin ne mai kan arriba, kan yardar shi, ba wai an tilasta shi ba ne, ba wai an tilasta shi ba. To bayan wannan sai a samu mai khiyarul majlis. Me khiyarul majlis? Shine wannan zaɓin da ake baka wanda yana nan a tabbace, kai mai saye kana iya tayar da ciniki, shi mai sayarwa yana iya tayar da ciniki, matuƙar dai ba ku rabu ba. Rabuwar minti nawa ce? Wannan yana kowa ne zuwa ga al'ada.
Wannan yana koma ne zuwa ga ainihin al'ada. Sai dai baya halatta in kun kulla kasuwanci da mutum, saboda wata yaudara ka yi gaugawar barin wurin don cinikin ya mutu. An fahimta? Kamar yadda za ka ji wani ya ce, to ba dai da an rabu shi kenan ciniki ya mutu, kawai sai ya sha kwana ya dawo, saboda ya san ya kulla wani sharri. To irin wannan shari'a ba ta yarda da wannan. Shi wannan khiyarul majlis, a baiwa mutum zaɓi na ya tada ciniki matuƙar dai ana nan a wurin da an kulla cinikayya. Wannan jumhurin malamai, mazhabi na sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da mafi yawan malamai akan wannan suke. Gini kan wannan hadisi din da sauran riwayoyin shi da sauran lafuzzan shi wanda suke tabbatar da khiyaru al-majlis. Amma al-Imamu Malik rahimahullah da al-Imam Abu Hanifa da mafi yawa daga cikin ɗalibansu ko 'yan mazhabarsu, su suna ganin babu khiyarul majlis, kamar babu wannan zaɓin da ake baka na tayar da ciniki. Suka ce in dai aka samu al-ijab wal qabul, ka saida, shi kuma ya sayi, ya baka kuɗi, magana ta mutu, shikenan, ko da ba a rabu ba ciniki ya faɗi. Wanda wannan maganar babu ko shakku magana ce wadda mai rauni ce, tunda hadisi ya riga tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shikenan, abin da ya yi wajaba akan musulmi ya aiki da hadisi ne. Wannan zaɓin kana rasa shi ne a hali ɗaya, shine idan ya zamanto ba ku rabun ba, ɗaya daga cikin ku ya sharɗanta haka, ya ce ba mu rabu ba, babu zancen khiyarul majlis, ka ce na yarda, shikenan, yanzu ka rasa wannan zaɓi ne. Kamar yadda wanda yana karantar da mu kenan a shari'ar musulunci, yarjejeniyar da kuka yi kan haram ba ta maida maka haram ya koma halal. Kamar idan kun cinikayya kan abin da ya saba ma shari'a, ba za ka ce to ai ya yarda ba. A'a, ko da ka yarda, ya yarda, duk garin ku an yarda, in dai ba shari'a ta yarda ba, to cinikayyan bai ba. Wannan matsalar ku fahimce ta da kyau. Da dama mutane suna aiki da wannan a babin mu'amala, a babin kasuwanci da sauran babuka na rayuwa. Sai mutum ya ce to ai da yardar shi. Yanzu riba da ake ci, da wanda ya bayar da wanda ya karɓa, duk sun yarda. Lokacin da ya ce ba ni bashin jikka 50, ka ce in za ka biya, za ka biya 55, ya ce eh, ka yarda, ya yarda, amma shari'a ta yarda? Shari'a ba ta yarda haka ya zamanto haramu. Lokacin da mutum yake bayar da cin hanci, da mai karɓa ɗin ha da mai bayarwa ɗin duk sun yarda ne aka yi, amma saboda babu yardar shari'a sai ya zamanto abu ne wanda yake haramun. Sai hadisi na gaba. Malai ce an Hakim ibn Hizam, an karɓo daga Hakimu ɗan Hizam radiyallahu anhu, annahu qala, Hakim ibn Hizam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, aw qala hatta yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Hakim ibn Hizam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa albayyani, mai saye da mai sayarwa, su biyu ɗin nan gaba ɗaya, bil khiyari, suna da yanci, suna da zaɓin tabbatar da ciniki ko tayar da shi, ma lam yatafarraqa, matuƙar dai ba su rabu ba, au qala, ko ko cewa, au qala, ko ko Annabi cewa yayi hatta yatafarraqa, har sai in sun rabu. An fahimci maganar? Ko dai ya ce ne ma lam yatafarraqa, suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba, ko cewa ya hatta yatafarraqa, har sai sun rabu. Fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya, ha, fa in sadaqa, idan mai sayarwa ya yi aiki da gaskiya, fa in sadaqa, idan mai saye shi ma ya aiki da gaskiya, wa bayyana, kowanne daga cikinsu ya bayyanar da abin da yake ɓangaren shi. Kai mai sayarwa, kai aiki da gaskiya: kayan nan suna da aibi kaza, suna da matsala kaza, a 'yan cana ne, ba na ƙwarai ba ne, lalatattu ne. Abinda akwai ga kayan ka gai, na ƙwarai ne, lala ne, ko ma yadda yake ka gai, kada ka ɓoye komai, ta yadda wanda zai saya ɗin ba abin da ya ɓuya gare shi. Kai kuma da za ka saye, kai ma ka yi aiki da gaskiya.
Kuɗinka dukkan su sababbi ne, amma akwai ta tsohon rugub ko ta ɗan shahe, kada ka ce bari ka soka mai cikin kuɗi. A sai ka ce kuɗi na duka masu kyau ne, amma ga wannan ta wahala, mai yiwuwa kana iya karɓanta ko ba za ka iya karɓanta ba, ka ganta, ya ce ta yi min, sai ka bashi. To irin wannan shi ke sa sai kasuwancin ya albarka. Kai da ka amshi kuɗin, sai kuɗin su yi albarka a hannunka. Shi da ya sayi kayan, sai kayan su yi albarka a wajen shi. Shi ne annabi yake cewa in sun yi aiki da gaskiya, kowa ya bayyanar da abin da ke wajen shi, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sa musu albarka cikin saye da saisuwarsu. Wa in katama, amma in kowanne daga cikinsu ya ɓoye abin da ke wajen shi, shi mai kaya akwai wata matsala ya ɓoye, bai gai gaskiya ba, shi mai saye shi ma ya saka wata yaudara ko ya yi wata ƙarya ko ya ɓoye wani abu, wa kadhaba, ko kuma suka yi ƙarya, to muhiqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya tsine ma kasuwancin nasu albarka. Shine ma'anar muhiqat barakatu bai'ihima, sai Allah ya zare. Muhiqa shine shahewa, sai Allah ya ainihin shahe albarkar kasuwancinsu, ya cire albarkar da ke cikin kasuwancinsu. To ashe kun ga musulunci a babin saye da sayarwa ba wai yana kallon ribar da zaka samu ba ne kadai, ba wai ana kallon mi zai shiga hannunka ba, mi zaka samu. A hatta a nan ana son kai aiki, bal wajibi ne kai aiki da gaskiya. Kuma in kai aiki da gaskiyar fa, shi wanda ka sayar ma ne ba wai shi ne ka kyauta ma ba, a kanka ne ma ka kyauta ma ta kwana kafin kyautata ta isa gare shi. Saboda idan ka yaudare shi ya je ya saya, shi ya yi ma aiki da gaskiya tsakanin shi da Allah, kai kuma sai ka ɓoye. Shi yanzu nashi ɓangaren Allah zai sa albarka, amma kai da ka ɓoye naka aiki, kai kuma Allah ba zai sa maka albarka ba. Wani lokaci abin da zai baka mamaki shi mutum da kayan shi, babu bindiga a kanka, babu yuka ko takobi a wuyanka, kai ƙarya da kayanka dole ne. Ka zo za ka sayar da kaya, nawa wannan kayan suke? Jika 100. Sai ya ce ma haba haba, wannan farashin naka ya yi tsada. Sai ka ce ko ni 80 da goma yake gara. Wa ya tambaye ka? Ba wanda ya tambaye ka. Ko da shi ya ce ma to ai kai ma bai huce 80, ka ce ba ruwanka, nawa na saya da arwa na saya da tsada na saya, ba abin da ya shayi ka. Kai dai ka kaya kana so mu yi ciniki, shi kenan. Wanda ta ce ka'idar musulunci. Da haka Allah bai ɗora ma ba sai ka yi ƙarya da kayanka. Abinda zai baka mamaki, mutum ya ba wai ƙarya kaɗai ba, ya yi ƙarya ya haɗa da rantsuwa da Allah, kuma ya sai da kayan ƙasa ga abin da ya gani. Ya ce wallahi shi da kanshi wannan abun shi 50 ya gare shi, kuma sai ya sai da shi 40. To wannan wani kasuwanci ne. Dan kasuwa yana kasuwanci da dan ya ci riba ko da ya faɗi, kai ya kai kake faɗuwa. Da haka ba buƙatar wannan. Sannan shari'a bata iyakance asalin riba, shari'a bata iyakance ma riba ba. A fahimci wannan, shari'ar musulunci bata iyakance maka riba ba akan kayanka. Sai dai musulunci ya kwaɗaitar da kai ka kasance mai sassauci a babin sayarwa da saisuwa. Da annabi ya yi addu'a ga mutumin da in yana saye ko yana saisuwa ko yana karɓar haƙƙin shi, yakan yi ma mutane rangwame. Wannan dan ka samu wannan rahamar, ka samu wannan addu'a ta annabi, sai ka rinka rangwame wajen saye da saisuwa. Amma ka saye abu jikka 1, jikka guda, sai ka sayar da shi miliyan 1, baka ci haramun ko dala ba, ba wanda ya haramta ba. Da haka masu cewa in dala ta jawo dala, ko kuma aka rubanya kuɗi, ko aka yi linkin balinki, ko linkin balinki so biliyan aka yi, ba wanda ya haramta ba. Halak mulak, ka ci abinka hani'an mari'a. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi wannan ya faru. Ya aiki wani sahabi ya je ya so mai dabba, ya zo ya sayar da ita, sai aka waye gari dala ta jawo dala, kuma annabi ya karɓi abun shi. To in ka ce riba ce, annabi ya ci riba kenan. Kun ga mutanen mu da dama ba su san riba ba. Yanzu wani in ya sai kaya 100, in ya sayar da shi jikka ko 300, sai a ce me? Sai a ce ya ci riba. Wannan ba riba ba ce, halal ya ci. Sai dai ana mai umarnin ya yi ma musulmai sassauci. In ka ɗan samu wani ɗan abu wanda an ɗan samu tsoka aljihu zai ɗan yi nauyi, sai ka yi fata albarka, shi kenan ya isa. Amma in ka rubanya ka sai ba, wallahi baka ci haramun ba. An fahimci wannan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito a cikin Kitabu al-Buyu' a babuka daban-daban, kamar yadda Muslim ya rawaito shi Da lamba ta 1532. Marwacin wannan hadisi shine Abu Khalid, wanda shine Hakimu ibn Hizam ibn Khuwailid ibn Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay ibn Kilab al-Qurashi. Ammatuhu Khadija. Wannan dan uwan Khadija, Khadija bintu Khuwailid, ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yar uwar baban shi ce, ko dai yar baban shi ko kanwar baban shi. Wulida fi jawfil Ka'aba, wannan a cikin ɗakin Ka'aba aka yi shi. An fahimci wannan? Kana kathira al-itqi was-silati fil jahiliya, mutum ne tun a zamanin jahiliya ya kasance mai yawan 'yantar da bayi. Yakan je ya siyo bayi ya 'yantar da su, ya ce ku je, antum ahrar. Kuma yana yawan sadar da zumunta, yana kula da dangin shi. Thumma aslama ala zalika, sannan ya zo ya musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: aslamta ala ma aslafta min khairin, ai ka musulunta akan duk abin da ya gabata gare ka na alkhairi. Ma'ana duk alheran nan da kai a lokacin jahiliya, ‘yantar da bayi, sadar da zumunta, alheri kaza kaza kaza, ladar su tana nan tabbace a gare ka. Wanda wannan yana daga cikin alheran musulunci. Idan kai banna a baya sai ka tuba, bannar sai Allah ya shahi, alherin da kai kuma yana nan, Allah ba zai shahi shi ba. Kana sayyidan fadilan ghaniyan jawadan kariman, shugaba ne, jagora ne cikin al'ummar shi, mutum ne mai falala, mawadaci, mai arziki, mai yawan kyauta, mai karamci. Haka mai kuɗi ya kamata ya zama. Idan kana da kuɗi, al'umma su san kana da kuɗi. Taimaka ma talakawa, gajiyayyu, mabukata, marayu, matan da mazajen suka rasu, taimaka ma dattijawa, mabukata, danginka, kowa ya san kana da. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ɗabi'un shi, Annabi ya yi iska kyauta sallallahu alaihi wasallama. Yadda idan bazara ta kada ba ta tsallaka gidan kowa, haka alheri Annabi bai tsallaka gidan kowa. To amma a yau da dama daga cikin masu kuɗi ba su sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansu. Lokacin da Allah ya yi ka mai kuɗi a cikin danginka, kai kana tsammanin dan kai kaɗai kaɗai ne Allah ya baka kuɗin? A shi ya za ga Allah madaukakin sarki masu kuɗin raba su yake. Sai ka isko a cikin wata kabila ko a cikin wani fami ko a cikin wani dangi, wane yana da, wancan yana da, wancan yana da, wancan yana da. Saboda me? Duk wani mai ɗan ƙaramin ƙari sai su taru, sai ya zamanto a nononka suke sha, a gadon bayanka suke hawa. Wanda baya da kuɗin karatu sai ya lallabo, sai ka bashi, je ka biya kuɗin karatu. A wannan ya zo aure yake so, an ce ka 500 ko an ce ka 300, shi kuma ta matse mai bakin 200 ne gare, sai ka cika. A wannan ta yi aure, ana son mata kayan ɗaki, sai ka bayar. Wannan baya da lahiya, sai ka taimaka. Wannan yana son zuwa aikin hajji, ka bashi. Wannan yana son gida, ka sai mai. Wannan yana son kuɗin haya, ka taimaka mai. Wannan shine unhwanin kana da kuɗi cikin al'ummarka, unhwanin kana da kuɗi cikin danginka kenan. Amma in ya zamanto arzikinka da kuɗinka ba mai ci sai kai ko 'ya'yanka ko matanka, kuɗinka ba su da wani albarka. Tunda inda wai kuɗi unhwanin shi ne a ci a sha, talakawa ma suna ci suna sha. Kuɗi unhwani biyu ne gare su a duniya. In dai kaga ba su yi maka wannan unhwanin, to ka zan bawan su kaskantacce. Shine kuɗi ana yin su ne don a biya buƙatar rai, sannan kuma a nemi aljanna. Dukiya ba ta da wata fa'ida bayan wannan. Kuɗi ba su da wata kima bayan wannan guda biyu. Kana da wata buƙata, ka yi aiki da kuɗin ka biya buƙatar ka. Na biyu, ka nemi aljanna. Gina makarantu, gina masallatayya, taimaka ma talakawa, gajiyayyu, marayu da sauransu. Amma za a ga akwai matsiyacin da shi karan kan shi bai ci ba, balle wani ya ci. Wannan kasan dai rayuwarka ta yi muni. Allah ya ba yanzu akwai wanda bai san adadin dabbobin shi ba, amma in ka haɗu shi a hanya kana iya tsammanin mai bara ne, ka bashi sadaka. Ko kuwa yana da dukiya mai tarin yawa, amma shi karan kanshi bai ci ba, bai hawan motar ƙwarai, bai sa tukon ƙwarai, bai shiga gidan ƙwarai, bai gayi nan dai wani kucaki ka gan shi. To irin wannan ne sai ga 'ya'yan suna fatan su mutu, Allah ya kawar da giwa, ha su ci nama ko.
Wani lokaci ma in ya ƙi gaugawar mutuwar, matan za su barbaɗa mai guba ya mutu, su ce matsiyaci shi ya ƙi ya ci kuma ya ƙi ya gusa, da haka bari su tunkuɗe shi kowa ma ya huta. Wani har ka samu 'ya'yan suna mai sata, matan shi na mai sata, saboda ka ƙi barin su wala a cikin dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam yakan yi kuka ya ce mali mali, dukiya ta, arziki na. Ya ce baka da komai cikin dukiyar ka sai abu uku. Ma akalta fa afnaita, abinda ka ci ka cinye ya ƙare. Ko buhun shinkafan gidanka in dai ba ka gama cinye shi bai gama zama naka ba takwas. Aw labista fa ablaita, ko kuma abinda ka sa ya tsuho har ka yada. Aw tasaddaqta fa amdaita, ko kuma abinda ka yi sadaka ka aje a wajen Allah madaukakin sarki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidan shi ko da dabba aka yanka zai ce a raba, kowa ya samu a unguwa. An fahimci wannan? Kowa ya samu a unguwa. Wata rana Annabi ya shigo gida ya ce ma Aisha, ina dabban nan da aka yanka? Ta ce komai ya kare, allo kawai ya rage. Ya ce duk naman nan akwai shi banda allon nan, saboda wanda aka bayar shi ne za mu isko a lahira. An fahimci wannan? Sannan wallahi jama'a, babu abin da yake faranta ma mutumin kirki rai, babu abu mai daɗi kamar ka samu kanka kana ɗaya cikin mutanen da ana zuwa a tsaya saman ka ana neman biyan buƙata. Wannan falala ce, wannan daraja ce. Duk wanda kaga ya tsallaka gida ɗaya biyu, unguwa ɗaya biyu, ya zo ya tsaya a wurinka, ya kama koken shi, ya gaya ma buƙatar shi, to ya ɗauke ka mutumin ƙwarai ne. Kuma wannan abu ne wanda ya kamata ka yi alfahari da shi, abu ne wanda ya kamata ka ji daɗin shi. Me yasa aka tsallaka gidan wane? Me yasa ai wane yana da kuɗi amma bai je wajen shi ba, sai ya zo wajenka, ya kyautata ma zato, yana tsammanin kana cikin masu dukiyar da suke neman aljanna da abin da Allah ya ba su, sai ka kunyata shi. Wani ba ma bai baka ba, bai baka ba, ba maganar ƙwarai. Wani kuma ya baka amma ya gaya ma bakar magana. Qaulun ma'rufun, ka gaya mutum kyaukyawar magana, khairun min sadaqatin yatba'uha adhan. Yayi ka bashi kyauta sannan kuma ka cutar da shi ko ka goranta mai. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Da haka in kaga ana zuwa neman biyan buƙata a wajen ka, kai murna ka shi daɗi. Amma da dama daga cikin mutane a sha ba san wannan falalar ba. Sai ga mutum ya ga talaka yana ɓata rai, yana nuna damuwa, ai ni wayan gaya muku kuɗin nan tsinto su nake, sun yi ka sanin ba a tsintar kuɗi. Dan rishin su yasa sai da suka zo wajenka. Inda tsintar su ake zai zo wajenka har ka mai bakar magana ko gaya mai abin da bai dace ba. Haka wannan sahabi yana daga cikin sadatu Quraish, daga cikin jagororin Quraishawa masu kima. Wa kana tajiran, mutum ne attajiri kuma Allah ya mai baiwa a kasuwanci, ya iya hada-hada. Don kun san kasuwanci ba hada-hadar shi iyawa ce ba. Wani in ka bashi jaka 100 ko miliyan 1 zai juya su ya sarrafa, kafin shekara ta dawo in Allah ya sa albarka sai ga har ya fara ne, ya fara bushasha. Amma wanda sai ka ɗauki miliyan 10 ka bashi, kafin shekara sun rabe ci, saboda bai da khibara, bai da masaniya game da kasuwanci. Sannan kuma wannan sahabin mutum ne wanda ya san dangantakar mutane. Musamman kun ga wannan ya ɗaya cikin ɗabi'un da suka rage cikin mutane, sanin dangantaka, sanin dangi, sanin mutane. Yanzu za ka iya samun misali musamman a da cikin tsohin nan, in ka zo ka zauna sai a ce wane ku da shi ‘yan kaka ɗaya ne, ko wane kakar shi ta sha nono ta saki kai kuma taka ta kama, wane kakanninku tubbasan juna ne, sai ga ana gaya maka nasabarka. Dan mutum bai kamata a ce kayi sakaci baka san danginka ba. Saboda me? Na daga cikin ababen da ke sa ka nemi sanin danginka zai sa ka sadar da zumuntarsu. To amma yanzu daga cikin bako wanda in ka tambaye shi sunan baban shi, sunan kakan shi, sunan baban kakan shi ma bai sani ba. An fahimci wannan? Saboda me? Sanin dangantakar yanzu yana ta rauni, yana ta rauni, yana ta rauni. Yanzu ma sai ka ga idan mutum yana da kuɗi ba ma kowa ke son zuwa wajen shi ba. Saboda matsalar ita ce, in kana da ɗan uwa mai kuɗi, shi tsammanin shi in ka zo yau ka gaida shi, sati ɗaya ka gaida shi, wata ɗaya ka zai kai mai ziyara, sai ya tsammanin abin da ke a hannun shi ne kake kwaɗayi. Wannan sai ya sa mutane sai su ta janyewa, su ta janyewa, sai ya zama to baya da dangi sai matar shi da 'ya'yan shi. Wannan yana da cikin sahabban da suka yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. Ya rayu shekara 120 sana, shekarar shi 120 a duniya. Hadisai suna cikin Bukhari da ainihin Muslim. Wannan hadisi din yana nuna cewa kasuwanci yana daga cikin dalilan da ke sa Allah ya sanya ma albarka a cikin arzikinka da kasuwancinka, aiki da gaskiya. Idan kayanka na da aibi, ka bayyanar, baka nuku-nuku, baka ɓoye aibi, kana aiki da gaskiyarka. To wannan sai ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka albarka a cikin kasuwancinka. Kamar yadda ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da ke hiddar albarka a rayuwa. Ƙarya tana ɗaya daga cikin abin da ke hidda albarka a rayuwa. Ka yi ma mutum ƙarya, ya siya kaya gare ka, kana ganin ka ci riba mai yawa, ka samu tsoka mai ƙarfi ko mai kabri, kai kuma baka san cewa ba, duk da kana da kuɗin a hannunka, sai ga Allah ya cire musu albarka. Da haka sai ka isko mutum kuɗin na shigo shi kamar ne, amma yadda suka shigo haka suke hita. Har ka zo yana cewa shi anya ba san mu aka yi mai ba, kuɗi ba tsaya a hannun shi, kuɗi ba su albarka a hannun shi. Ka binciki kanka. Saye da saisuwarka, hada-hadarka, kasuwancinka, mai yiwuwa akwai haramu, mai yiwuwa akwai algushu, mai yiwuwa akwai yaudara, mai yiwuwa akwai riba. Duk waɗannan suna cire albarka a cikin kasuwanci. To wannan zaɓi na khiyarul majlisi a babin kasuwanci na musulunci, akwai nau'uka na khiyarat. Khiyarul majlis shine muka ce a baiwa mutum zaɓi ne ya tayar da ciniki a majalisin da aka kulla kasuwanci. Malamai sun bibiyi wuraren da mutum yana da 'yancin ko dai ya zo ya tada kasuwanci gaba ɗai, ko kuma ya nemi misali a canza mai, ko kuma abin da ya kama da haka. Har wurare nau'ukan khiyari, waɗansu malamai suna ƙirga har guda 10. Waɗansu malamai kuma in suka dudunkule al'amarin, suka takaitar da shi, sai su ce akwai nau'ukan khiyari guda shida. Nau'i na farko shine khiyarul majlis. Mutum yana da 'yancin ya tayar da ciniki a majalisin da suka kulla kasuwancin, matuƙar dai ba a rabu ba. A rabuwar kuma mai at-tafarruqu bil abdan, gangan jikinsu bai rabu ba. An fahimci wannan? Dan haka shi mai sayarwa ko kuma mai saye yana da 'yancin ya tayar da cinikin. Hadisan nan guda biyu da muka karanta, wannan suke tabbatarwa kana da wannan zaɓin, sai dai in a cikin saye da saisuwar ku kun yi yarjejeniyar cewa wannan zaɓin babu shi. Mai saye ce, to kana da zaɓin ka tada ciniki kayan mu rabu, amma wannan zaɓin babu shi, sai ka ce na yarda. Ko kuma shi mai sayarwa ɗin ya sanya wannan sharaɗi, shi kuma ɗayan mai abokin ƙulla cinikayyar nashi ya ce ya yarda. Wannan dukkan ku sai ya zamanto ba ku da wannan zaɓi ɗin saboda kun tabbatar da shi. Khiyaru shart shine na biyu, zaɓi na sharaɗi, zaɓi wanda yake na sharaɗi. Ka zo ku ƙulla cinikayya da mutum, ka ce mishi, to na yarda zan sayi kayan nan naka, amma zan je in yi shawara da mutane bayan na baka kuɗi, ko kuma a kafin cinikin ya mutu za ka bani tsawon kwana 3 in yi tunani. Sai ce na yarda. Kwana 3 ko kwana 1 ko sati 1, gwargwado abin da kuka yi ittifaki a kai. Kun yi yarjejeniya akan me? Zaɓi ne, an sanya sharaɗin kwana kaza kafin ciniki ya gama mutuwa. Sai ce ba ne. Ko kuma misali, mutum ne ya zo ya ga moto a wajenka, ko ya ga mota a wajenka, ko ya ga wata dabba a wajenka. Nawa wannan dabba, nawa wannan mota, nawa wannan mota? Kuka yi ciniki kuka shirya, ya ce to na yarda, sai dai ni ban da ƙwarewa a harkar sanin moto, ban da ƙwarewa a harkar mota, ban da ƙwarewa a harkar dabbobi, ban da ƙwarewa a harkar waya. Zan je, ina da ɗan uwa ko ina da aboki, ko zan je wajen wani ya duba min wayarka. In ya ce min ta ƙwarai ce, ya yabe ta, irin wadda nake nema ce, shi kenan. Sai ka ce je ka, daga yau har gobe, har banda gobe na baka wannan zaɓi. Ko ka ƙayyade wani lokaci. To kowane lokaci yana iya dawowa fa ya tayar da cinikin, in dai ba wannan lokacin ya yi ba. In wannan lokacin ya ƙare, to shi kenan, yanzu baya da wani zaɓin ya ce ya tayar da ciniki ko kuma abin da ya kama da haka. Da haka misali, bari mu ɗan koma baya.
Kun ga khiyarul majlis, wannan shine na farko. Muka ce da zaran kun kulla cinikayya kun rabu, ciniki ya mutu ko? Mutum ne ya sayi kaya a wajenka, sai ya zo gida, da ya zo gida sai ya dawo, sai ya ce gaskiya kayan nan na fasa sayan su. Yana da haƙƙin a tada ciniki ko ba da? Ba da. Wannan yana haɗa rikici tsakanin 'yan kasuwa sosai. Mutum ne zai zo kasuwa, baligi mai hankali, ya zo ya sai kaya a wajenka, in ya koma gida watakila sai ga yana da buƙatar kuɗi, ko watakila ya ga wani wanda yi wannan arha ko abin da ya kama da haka, sai ya dawo ma sai ce kai, ga kayan ka, ba kuɗi na. A wannan baka da haƙƙi, saboda kayan shi na ƙwarai ya saida maka, ba wata yaudara. Kawai dan yanzu kana son a tada ma ciniki ne, to ba dole ba ne, ba dole ba ne ya tayar maka da ciniki, sai in ya ga dama. Wannan shi malamai ke cewa al-iqala, tayar da ciniki. Wanda tayar da ciniki shi kuma yana da wata falala ta musamman, ka tausaya mai, musamman ya zo gida ya kashe kuɗi ne, yana zuwa gida sai su ko matar shi kwance ba lafiya, ko ɗan shi kwance ba lafiya, ko wata matsala ta taso, sai ya dawo wajenka: wani wallahi mun yi cinikayya da kai, na sayi kayanka kuma ina son kayan, sai dai na zo gida na isko matsala, ka tada min ciniki. A matsayinka na musulmi, kada ka dubi kuɗin kawai. Musulmi mai tausayi ne, mai jinƙai ne, mai rahama ne. Kai ma tun da kana son Allah ya tausaya ma, ya yi ma rahama, ya yi jinƙanka, sai ka tayar mai da cinikin. Amma ba wajibi ne ka tayar. Saboda me? An riga an samu mai at-tafarruqu bil abdan, ciniki ya riga ya mutu kuma kun riga kun rabu. To na biyu sai khiyaru shart, wanda shine sanya sharadi zuwa wani lokaci. Na uku khiyarul ghabni. Me khiyarul ghabni? Khiyarul ghabni shine ka ribaci jahilcin mutum ko rashin iya kasuwanci ne ko kuma wautar shi, sai ka buga mai kaya sama da yadda ake sayar da su, kuma ka buge shi irin bugun da in dai mutum mai hankali ne ka san ba zai da sai da mai kaya haka ba. Misali, abin da ake sayarwa jikka 10, kawai da kaga wannan ba ƙauye ne ya zo bishin bishin da kura bai sani ba, sai ka saida mashi jikka 20. Kai ka sani a dai kasuwan nan ba wanda zai iya sayan kayan nan jikka 20 in dai mutum mai hankali ne. Sai ka ribaci jahilcin shi ko rashin sanin shi ko kuma wautar shi ko rashin iya kasuwanci ne, ka saida mai kaya da farashin da ya wuce iyaka. To yana da khiyarul ghabni. Me khiyarul ghabni? Shine tayar da cinikin an bugi hanci ne. Sai ya dawo ya ce haba bawan Allah, ba hana ka cin riba ba, amma kai ma ka san yadda ka saida min kayan nan, in na san farashin su ka san ba zan sayi su haka ba. A ba za ka ce a ciniki ya faɗi, dama an riga an ce da an rabu shi kenan. A'a, kai ma ka yi yaudara a nan. Yanzu yana da yancin ya tayar da ciniki saboda me? Saboda ka yaudare shi, ka yi aiki da jahilci ne ko wautar shi ko rashin sani ne, wannan ya sa ka ainihin yaudare shi. Da haka in ya dawo yanzu yana da zaɓi, in ya gana sai ci cinikin ma ya fasa, ba shi kuɗi ne, yana da wannan yancin. Ko ya ce to na shi ba na son in tada cinikin, amma abin da ka bugi hanci na ɗin nan da ya wuce iyaka, mai domin abuna. An fahimta? Sai ka maida mai abu sai a ci gaba. An fahimci wannan? Amma idan mutum ya saida ma kaya da farashin da bai yi muni ba, ɗan abun da kamar irin kaya ne wanda an saba cinikayya, misali gwargwado yadda ka iya ciniki, ana iya same su jikka 10, ana iya suna iya su kai 11, suna iya su kai 12. Kuka zo ka kulle ciniki, aka kai ma kai har 12 ka yarda. To tun da ɗan abun da ya hau sama ɗin ba wani abu ne mai yawa ba, ta wannan ba a cewa mai, ba a cewa a tada ciniki. Shi kenan ka sayi 10, sai ka zo gaba sai ga wani ya sayi 9, sai ka ce bari in dawo an bugi na. Galibi irin wannan ɗan jikka 100 da sauransu, dala 100, jikka 1, dala 50, 30, 50, 70 da abu, wannan yana abin wanda mai shai yasir, abu ne ɗan kaɗan. Amma duk abin da ake sayarwa 10, ka buga mutum shi 20, kai da kanka ka san ka da wani shi, ka san dai rashin sani. Kai da kanka kana yi kana ɗan waiwayowa ga in babu wanda ya sani kusa, dan kada mai, kada cinikin ya tashi. Na huɗu daga cikin zaɓi shine khiyaru tadlis. Khiyaru at-tadlis shine kai mutum tadlisi, ka sa shi duhu. Kamar irin abin da ake samu, ka zo ka sayar wa mutum dabba, ka aje ta kwanaki, nono ya cika da hantsa, yana zuwa Sai ga kai, masha Allah, wannan ita kadai wannan hantsar haka da nono, ka ce ai wannan irin ƙwarai ne ke haka wannan dabbar take tun daga kakannin kakanni aka buga su ka kai mai tadlisi. Da ya zo gida ya tatsa nono, gobe ko da ya dawo sai ga bai samu moɗa ɗaya ba. To yana da yancin sai ya dawo, ko ya ce ya fasa cinikin gaba ɗaya, ko a mayar mai da abin da ya dace a mayar mai din na ƙimar abin nan. Ko kuma misali ka kambama mai kayan sama da yadda suke. Kusa akwai wanda ya iya wasa hajar shi, in ka zo ya koɗa kaya, ya koɗa, ya koɗa, sai ka yi tsammani a duniya ba kamar su. Sai ka zo sai ga ashe ruha-ruha ce maka, ba haka ba ne. To wannan kana da yancin ka dawo ka tada ciniki, ko kuma me, ko kuma ya maida ma abin da ya cancanci ya mayar ma. Na biyar shine khiyarul aibi. Khiyarul aibi, zaɓi na wani aibi da ya bayyana. Ka sayar ma mutum kaya, ashe akwai wani aibi a ciki, sai baka bayyana mai ba. Da ya zo daga baya sai ta bayyana cewa kayan nan suna da aibi, kayan nan suna da aibi. To shi kenan sai ya dawo ya ce kai wa kayan da ka sai da suna da matsala kaza, suna da matsala kaza. Da haka yanzu sai ya ce ya fasa cinikin gaba ɗaya, a bashi kuɗi ne saboda kayan mai ruwa-ruwa, akwai aibi baka bayyanar mai ba. Ko kuwa sai ya ce to na ji, ni yanzu ba kayan nake so a mayarwa, amma dai kai ka san da kayan da adda wannan aibin, farashin da ka sai da shi yayi tsada. Kamar yin salula ce, sai zaman to buɗe sharhi ɗin ta wurin cajin bai, shi kuma ya saye ta a matsayin salula mai lafiya. Da ya dawo sai ya ce ba wurin caji bai, sai ya ce canza min waya, kana ya ka canza ma. Ko ya ce to tunda akwai aibi ka ki gaya min, na ma wasa cinikin, ba ni kuɗi na. Yana da wannan yancin. Ko kuma ya ce to yanzu ya kamata a sayar min ita da farashin da in tana da irin wannan matsala. Yanzu sai a kiyasta irin wannan salulan lahiyayya nawa take. An fahimta? To sannan kuma in ta samu matsalar wurin caji, a yadda take nawa ya kamata ta yi? To sai a kimanta ta, a to tunda tana da matsala a kasuwa ba za ta wuce shekara 20 ba. To shi kenan, kai ko nawa ka sayar mai? 25. To sai ka maida mai shi kashi 5. To idan mutum ya dawo da aibi ya ce kayan nan suna da matsala, ka ce wallahi lahiya lau na saida ma. Ya ce a'a, wallahi suna da matsala. Ka ce wajen shi ta samu matsala, shi ma ya ce wajen ka matsala. In babu shaidu, babu mai hujja, to za a yi aiki da maganar mai kaya ne, sannan da rantsuwar shi. Sai ya rantse ya ce wallahi ba da aibi na saida masu ba. An fahimci wannan? To sai khiyari na gaba shine khiyarun ru'ya. Na nawa kenan? Na shida. Khiyarun ru'ya. Khiyarun ru'ya, za ku kulla cinikayya ne da mutum a bisa kan nau'in kaya wanda yake sananne ne, amma naka ɗin bai gan shi ba. Naka ɗin bai gan shi ba. Misali, Umdatul Ahkam da ke a hannunku a yanzu, sai ya gwada mutum gace kaga wannan Umdatul Ahkam ɗin, ina da irin ta a gida, irin wannan, eh, irin wannan, nawa za ka sayar min? Sai ku kulla ciniki, na sayar ma jikka 2. Sai ka ce na yadda, amma haka tabbatar da in ta zo in na ganta ba ta yi min yadda na yi tsammanin ta ba, ciniki zai tashi. Wannan shi ne khiyarun ru'ya. Ko kuma waɗansu kaya wanda mutum zai siffanta masu, wanda za a iya gane su, ku kulla cinikayya kan wannan kayan, amma da sharaɗin cewa in sai ka gani. In aka kawo ka gani ka ce a to gaskiya da kai min bayanin su ba haka suke ba, da haka ni wannan cinikin bai min ba, na hasa. Yana da yancin ya ce ya hasa. To waɗannan guda shidda ɗin galibi su ne malamai suke ainihin kawowa. Akwai waɗanda ba su ba, wanda ba sai mu ambace su, amma galibi dai waɗannan su ne suka yi yawo a cikin mutane, su ne suke afkuwa tsakanin 'yan kasuwa. Ina ganin sai mu kwana a nan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.